Lafiya. Allah ya tsare.
Sai Allah ya mun dawo.
Allah ya tsare.
Allahumma amin.
A gaggaishe su.
Amin amin. Amin, na bar ku lafiya.
To madalla.
Hadiza makauniya, ki haƙuri, komai na da lokaci.
Ina jin ki. Kin san me nake tunani?
A'a, sai kin faɗa.
Idan ku har aka san cewa ke kika makantar da Hadiza, asirin ki ya tono. To kashin ki fa ya bushe. Ke hadda la'antar mutane ma. Ke hadda duka gabas da yamma kudu da arewa in gaya miki.
Haka ne ƙawata. Ai shine hakan da kika faɗa shine ba na so. Dalilin da yasa kenan nake son ki ci gaba da rufa min asiri. Kin ga dai ba wanda ya san sirrin nan daga Allah sai ki.
Wa'annan za a yi wa'annan abubuwan za a yi su a day one. Sauran day two kuma.
Day two kam ana jin Fulani da ya kamata a yi ko?
To ai wancan na nawa ne ni da ƙawaye na, wannan kuma namu ne.
Ok. To, wani irin kaya ya kamata a sa ne a Fulani Day ɗin kam?
To kayan Fulani ne na gargajiya, ai wannan ɗuga-ɗuga ne ko menene shine.
To, ka ji ke wannan ɗuga-ɗuga sai ka ce ba al'adan ku ba ne. To, zai day 3 fa me ya kamata a yi shi kuma?
Kamu ko? Ni ka kuma na manta ban san shi ba.
Ok. Shi day 4 ɗin kuma fa?
Dinner. Shikenan, ai daga dinner shikenan kuma. Sai me ya rage?
An gama. To ɗaurin auren kuma fa?
Ni wallahi ma kaga na manta.
Dole ki manta mana tunda ke ba zuwa zaki ba.
Bari in ci gaba da rubutawa.
Hadiza makauniya, ki haƙuri, komai na da lokaci. Inda ma haka duniyar take wata ran ka shiga firgici.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan malam ya yi hatsari ya mutu. Yaya za mu yi da rayuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Malam ba kuka yake buƙata ki masa ba. Addu'a ya dace ki masa.
Zara, ba ina kuka ba ne saboda rashin malam. Ina kuka ne saboda halin da za mu sake komawa ciki.
Umma, Allah yana son mu, na yi imani ba zai taɓa bar mu a cikin wannan halin ba.
Allah kai mana magani. Zara, Zara, ƙaro min mayafi. Sanyi nake ji. Zazzaɓi ne yake neman kama ni.
Aiki ya kyau.
Dama na san zai yi kyau.
Aiki ya kyau.
Dama na san zai yi kyau.
Sai kuma saura ita wannan ƙawatawa.
Wannan ma na gama shiryawa tsaf, ke kaɗai nake jira. Ƙwarai kuwa.
To yanzu sai dai mu ɗan bari nan da bayan sati 2, lokacin abubuwa sun dawo hannu mu, kaga an yi biki an yi komai, kaga nan da sati 2 kaga na ɗan tattaro abin da na ɗan tattaro, kuma sauran balas ɗinka na baya kaga sai in haɗo in kawo maka.
Kar ki samu damuwa, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Da komai ya warware kawai ki zo a ɗora da ka tsaya.
Ai mutuwa ba yanzu ba.
A'a, to ai muna nan daren ai.
Ba yanzu ba.
Ai me aka yi da maza?
Yasa nake son ka.
Wai wani ne ya zo nan ya ɗan kira sallah a nan, wai malam ka bi duniya a hankali, nace to jirgi ma da ya fito daga bai ƙure ba. To sannan ka ce bi duniya a hankali, a guje zan bi ta.
Ka sai da ko shi ma yana zaɓe ga ba nuna
Ke duk wanda kika ji ya ce wani ɗan iska ne, to shi ma ɗan iska ne, mutane ba za ki kawo to. A kar ki ga kina zuwa nan ba sani ba, sun sani yan sa ido. Jira nake yi mutum ya magana da shi. Ha to ai ba faɗa da mu ba, tsakar dare in tashin hana da na bacci kai kan baro ka yanzu nan. A'a ba ga su nan suna, kin gani yanzu kafin ki zo ma hira muke ta yi, kin ga su nan, kin ga su nan, duk su ne nan.
Sai takura ba abin da nake gani.
Ai ba za ta gansu ba. Ko dan wanke miki da ta gansu.
A ni zan tafi, na barka lafiya.
To kin ga in kika zo nan cikin lafiya nake, kin ga wayannan su kadai sun ishe ni.
Na barka lafiya. Na barka lafiya.
Ba na buƙatar sai kin kira min lafiya. Wayannan da kike gansu to kawai ki gabar magana.
A to ai daɗi ne yake sa faɗa haka. Sai ka amsa.
Eh, to kuma haka ne, ku ƴan adam ai dama ba kwa rabuwa da irin wannan abubuwa.
To na barka lafiya.
To shikenan, shikenan.
Na barka.
Na'am Umma. Umma, babu magani, kun ba kuɗin da zan saya miki magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazir ɗin ma kuma baya ɗaga waya. Ya Allah, idan jarabawa take mana, Allah ka ba mu juriyar cin wannan jarabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne gatanmu, ba mu da kowa sai kai. Umma, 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 Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji yadda labarin yake.
Gaskiya na tausaya miki ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Wallahi bata sha magani ba, kuma bani da kuɗin da zan sayi mata magani, balle na kai ta asibiti. Alhaji, dan Allah ka taimaka mana, dan in samu in kai ta asibiti, in ceto ran ummata dan Allah.
Idan na ce miki ban da kuɗi gaskiya ne ƙarya, amma in condition ni ma ina da tawa buƙata, in za ki iya taimaka min sai in taimaka miki.
Wace irin buƙata kuma?
Ya kike abu kamar ba 'yar gari ba? Taimako ai guda ɗaya ne, namijin ya buƙaci taimako ai ke ma kin san shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye. Allah ya raba ni da na je na aikata zina. Kenan Alhaji kai ba za ka iya taimaka min dan Allah ba?
Allah ya tsare ki. To, lallai baki shirya ba. To gaskiya in kin shirya kya sanar da ni.
Ka nemi wani abu amma ba wannan ba.
Ki nemi wani abu, baki da wani abu da zaki bani in ba wannan ba. Kawai shi kaɗai ne wanda yake gaba nan, tabbatar zaki iya bani in ji daɗin shi.
Alhaji Kabiru, dan Allah ka taimake mu yadda Allah ya taimake ka.
Wani irin taimako? Magana ga ta guda ɗaya an yi ta, in zaki taimaka kawai ki taimaka mutu, in kin shirya kawai ki kira ni.
Wata 'yar alfarma nake nema a gurin ki, Umma.
Wace irin alfarma ce? Ina jin ka, faɗa min.
Umma, maganan su Zara ne. Ina so ki duba al'amarin. Su Zara suna cikin ƙunci na talauci, suna da buƙatan taimako. Yana da kyau mu mu taimaka musu.
To sai me dan suna buƙatar taimako?
Umma, so nake ki amince in ci gaba da taimaka musu.
Kana ji na? Ban amince ba, ba kuma zan taɓa amincewa ba.
Umma, to saboda me?
Ina ruwan gwani? To duk yadda ka kai ga san su, abu ka kai Allah da ya halicce su ba. Saboda haka ka ƙyale su, Allah da ya halicce su shi zai taimake su.
Haka ne. To amma Umma, me zai hana mu mu zamto silan taimaka musu?
To ba za mu zama silar ba. Ba na fatan mu zama sila.
Umma, duk wanda ya san halin da suke ciki, to tabbas zai iya taimaka musu. Kuma na tabbata duk wanda ya taimaka musu zai samu lada mai ɗimbin yawa. To wannan ladan ni nake yi mana kwaɗayi.
Hakika abin da ka faɗa haka ne. Amma ka san wani abu, na fuskanci lallai ilalla ba ku rabu da yarinyar nan ba, har yau kana tare da ita.
Ba ma tare, Umma.
Ƙarya kake, har yanzu kuna soyayya da ita.
Tun daga cikin zuciyata har kan harshe na babu soyayyan Zara a cikin zuciyata ko daidai na ƙwayan zarra.
A'a. To na me ka damu kanka da su haka?
Kawai kwaɗayin ladan da za mu samu nake yi idan muka taimaka musu.
To shikenan na ji. Wato duk abin da muke na samun lada bai isa ba, sai mun taimaka musu kenan za mu samu lada.
Ba a ce haka ba.
To ka rabu da ni, ba za mu taimaka musu ba.
Kuma ban yi tsammani har zan nemi wani taimako a gurinki in kasa samu ba.
Wai ma tukuna, kana so ka ce ka fi kowa imani ne ko me kake nufi?
Ba haka nake son gaya miki ba. Kawai dai na kasa jure halin da su Zara suke ciki ne. Ba wai domin ina son ta ba, a'a.
Kawai dai domin tsantsan tausayinsu da nake yi.
To in dai da yawuna za ka taimake su, ban amince maka ba. Sai dai in gaban kanka za ka yi, ka je ka yi.
Hadiza sanna makauniya, share hawayen idaniya. Duka abin da yake da farko to ƙarshe nasa za ya zo.
Gurinki na zo, tsohuwar mayya. Na ce miki gunki na zo, kika tsaya kina kallo na algunguma.
Guna kuma Umma. Me nai miki?
Tambaya ta ma kike me kika yi mun? Tambaya ta ma kike yi? To kurwar ɗana da kika kama, ki gaggawa sakin sa. Idan ba haka ba, ina tabbatar miki da cewa sai kin tsufa kina nadama sanin sa.
Haba Umma.
Kin garfe mun baki. Idan ba haka ba zan ci mutuncinki. Zan wulaƙanta ki. Zan tona miki asiri, zan muzanta ki, zan kuma tozarta ki.
Duk abin da yake faruwa tsakanina da Nazir ba laifina ba ne.
To laifin waye?
Kaddara ne.
Kaddara kika ce ko? Kaddara ko? Ba shakka kaddara. To lalle ilalla na yadda kin shirya wa mutuwa.
Mutuwa kuma?
Eh, haka na ce. Kwarai da gaske mutuwa kuwa. Domin yaron nan ba tare ku fito duniya da shi ba. Iye, a sanadin rabuwarki da shi zan iya batar da ke idan ba kya raye, ai dole ya haƙura da soyayya ki ko?
Yanzu ma zan iya rabuwa da shi, amma ina son dan Allah Umma ki gaya min me yasa ba kya so na da shi.
Dalilin da bana son ki da shi kike so ki ji. Yar matsiyata irin ki shine zan yadda in haɗa jini na da ku?
Shikenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ki buɗe kunnen ki saurare ni da kyau. Nazir na ba da shi nan da sati 3 ya rage bikinsa. Saboda haka ki fita daga cikin harkarsa, idan kuma kinki ina tabbatar miki da mai cewa za ki jefa kanki a cikin masifa.
Umma, Nazir ya fi so na fiye da yadda nake son shi. Ni zan iya rabuwa da shi, amma shi ba zai iya rabuwa da ni ba. Idan ko za ki raba mu, ta ina za ki fara?
Haka kika ce ko? Shi ne ya fi son ki ko? To bari ki ga yadda za a yi. Yanzu nan zan kira shi in yi muku tsakaninki da shi sai in gane waye mayan. Ke ce mai ko shi ne mayan.
Alo Umma.
Nazir, kana ina?
Eh, ina gida.
To maza ka zo gidan su Zara yanzu ina neman ka.
To ga dan zuwa.
Yawwa.
Umma kuma a gidan su Zara'u. Anya lafiya.
Tunda ya gaya min abin da kuka yi da shi, na shirya rabuwa da shi, ko waya bana yi da shi. Amma duk da haka laifina kike gani.
Kin ga dala tsaya, da baki asirce shi ba, ta yaya za a yi zai rabu da ke ba? Zancen banza kenan.
Allah ya raba Allah ya raba ni da asiri.
Ƙarya kike yi. Barewa ba za ta gudu ba, ɗanta ya lallafe.
A kaina kuma an yi.
Yan asiri har wani abu ne mai wahala a gurin ku? Kin gaji wannan mahaifiyar ta ga tana a kwance algunguma.
Me kuma uwata ta yi miki da zaki zage ta?
To an zage ta, uwarki ɗin banza uwarki ɗin wofi tashi ta abin da za ta yi mana. Na ce miki an zage ta. Me za ki yi?
Ke kaɗai zaki iya shigowa gidan nan ki zagi mahaifiyata, ban maida miki martani ba. Amma ke in ma da kyau.
An zage ta. Ko za ki rama mata ne?
Mama, ina baki girma a matsayin wadda ta girme ni, amma idan kika sake zagin mahaifiyata, wallahi sai kin ga ba daidai ba. Ni zaki mari?
Zancen banza an mare ki kira mana. Wani kunya kawai tsararriya.
Me nai miki da zaki mare ni?
An mare ki ko za ki rama ne?
Na ga abin da ya faru. Gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Don Allah Zara kada ki ce komai.
Iye. Nazir, haƙuri ma kake bata?
Ke ma ki haƙuri. Amma gaskiya wannan abin da kika bai dace ba, Umma.
To ko za ka rama mata ne? Na ce ko za ka rama mata?
Na san dai duk abin da ya faru bai kai a yi mari ba, Umma.
To na mare ta. Na ce maka na mare ta ɗin. Sai ku yi abin da za ku yi da kai da ita.
Dan Allah ki yi haƙuri, Zara.
Ba komai fa.
Ka daina bata haƙuri. Ka bari ta kashe ni.
Zara, ke da waye ne haka?
Wallahi mahaifiyar Nazir ce ta zo har gida ta ce mara mutunci har cikin gida. Ta ce idan ban rabu da Nazir ba sai ta kashe ni.
Subhanallah. Kisa kuma? Akan me?
Akan Nazir.
Kin ga Zara, kar ki ce mata komai, kin ji ko? Ki rarrashe ta, ki ba ta haƙuri. Duk wanda ya zalunce ka, don ka bar wa Allah sai yi maka sakamako, kin ji ko?
Kin ga da Allah rufe mana baki. Idan bata daina kula shi ba, sai na sa ku a cikin bala'in da ba ku taɓa tunaninsa ba. Masu nacin tsiya masu kama da mayu.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Sha Allahu, daga yau ba za ta sake kula ɗanki ba. Sha Allahu ta rabu da shi har abada. Zara, daga yau babu ke, babu Naziru, kin ji na gaya miki.
Tun da ya gaya min halin da suke ciki shi da ita da Nazir, wallahi na cire shi a raina, Umma.
To kun ji dai abin da na gaya muku. Ki gaya mata ta kiyaye shi, idan kuma ta ci gaba da kula shi sai kun ga abin da ranku baya so. Kana ji na ko? To bari ka ji, daga yau na gaya ma zai ba kai ba ita, idan kuma ka ƙara kula ta sai ranka ya ɓaci.
Umma.
Rufe mun baki. Sakare kawai wanda bai san abin da yake yi ba. Wuce mu tafi. Wato ma ni zaka baiwa laifi akan waccan wawuyar saboda tsabar rashin mutunci irin naka ka zaɓe ta ni ka bar ni ko?
Umma, ki fahimce ni fa. Ni ba zaɓenta ne ba. Ba zaɓenta ne ba ni.
Ni zaka gaya ma abin da ya kamata ko? Ni zaka gaya abin da ya kamata? Ai ni ban san daidai ba. Kai ne ka san ya kamata.
Ki haƙuri.
To bari ka ji. Ni ce dai mahaifiyarka. Kuma dole ne kai abin da nake so ko ka ko ka so, kuma ko da zaka rasa ranka ne, ka ji na gaya maka.
Na sani. Amma dai ina so ki gane, Umma. Ni duk maganar da nake yi ba wai ina yi ba ne don ina son Zara, a'a. Kawai ni tausayin su nake ji.
To ba na son ka ji tausayin su. Dole ne sai ka tausaya musu? Su kaɗai ne abin tausayi? A'a.
Ina son Sumayya. Umma, shi yasa ba zan iya ci gaba da son Zara ba. Shine dai.
To hakan da kai shine zama lafiya. Saboda haka na gaya maka ba kai ba Zara. Yawwa. Ta ido na rufe, ka ji na gaya maka.
Abu kai kake nema na?
Ya gidan?
Lafiya lau.
Ya mama?
Lafiya lau take.
Saƙo ne aka bani gwaggwaɓa. Daga gidan Alhaji Muhammad Miya ne aka ce in kawo wannan kuɗin. Albashin Malam Sallau ne. Ki ƙirga amma saboda yanayin wannan lokaci.
Ka ce mai na gode. Na gode.
Kya gaishe min da Hajiya. Sannu.
Tun daga kuɗi, na gode maka Allah da ka bani wannan kuɗin. Yanzu in zo in kai ta asibiti. Kai. Dole yanzu in zo in kai ummata asibiti. Na gode ya Allah. Dan Allah ku taimaka min.
Kai ga gurin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri, ummata ba ta da lafiya, ina so in kai ta asibiti.
Ko sai na binne miki wuƙan nan ne. Eh. Ya oga yana faɗa kina faɗa. Za a binne miki wani. Ba na sayarwar lafuwa. An yare dafin da oga.
Wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Umma, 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 ba za ki mutu ba. Umma, ki tashi. Kai. Bar na kira Alhaji kawai na ce mai ni na amince da buƙatarsa.
Hello?
Hello?
Yawa ba gaji.
Cewa ne na amince da buƙatarka. A ina za mu haɗu yanzu?
To shikenan, ki zo daɗin kowa, ɗaki mai lamba 10.
To ga nan zuwa. To na ji.
Ok. Hawa.
Ya Allah, Allah na tuba. Allah ba da san raina zan yi wannan abun ba.
Ke kin san harka kina ta wahalar da shari'a da Allah. Ina dawowa.
Hadiza sanna makauniya, share hawayen idaniya. Duka abin da yake da farko to ƙarshe nasa za ya zo. Ki haƙuri sa dangana a cikin rai idan ki ya bar gizo. Ai nasara gaba za ta zo. Ai kadara yanzu za ta zo, ba ta cewa wani za ta zo. Hadiza kin ji makauniya, ki rufe sirrin zuciya. Dama waɗansu cikin jarabta su haɗu da shirin kishiya. Hadiza makauniya, ki haƙuri komai na da lokaci. Inda ma haka duniyar take wataran ka shiga firgici. Hali jarinka ne, kwan a tashi ya bayyane. Daman ita duniya makaranta ce in mun kula. Akwai jarabawa a ciki daɗi ko matsala.
Ai gaya miki abu da yana ta matsowa. Ni na gama komai ke daidai da kuɗin gurin da za mu yi Fatima an biya su kuɗin su gaba ɗaya. Lokaci kawai muke saurare.
Ai ma mun gama. Sai dai su mai ta rage.
Kuma na gama. Kawai ɗinki ya rage mu, mu je mu anso.
Shi kenan. Kuma ya sa daidai. Ko ba haka ba.
Kina jira na miki ne. Miki me kina jira na? Sha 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 kawai.
Ɗan wata sha sha sha.
An gaya mata sha sha sha, ke ma sha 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 ce ai.
Nazir, ka san ku me kake faɗa? Nazir, Sumayya ce fa.
Soyayyar banza, soyayyar wofi. Kika sa kika kuskure kika sa kiran sunana sai na gaggaura miki magi a gurin nan.
Kana cikin hankalinka kuwa?
Wallahi umma, idan ɗaura min wannan yarinyar aka ya kafa, wallahi ba zan aure ta ba.
Nazir, Sumayya ce fa.
Ke kada ki kuskure ki sake kiran sunana. Idan kika sake kiran sunana sai na kakkarya ki. Kai, ku fice ku bar mana gida. Na ce ku fice ku bar mana gida.
Zo zo zo.
Fice ku bar mu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sai an yi shi.
Ɗanki da ya sa ki shiga. Shiga mu tafi.
Na rantse da Allah na zo ƙwarin
Me?
Maje.
an so gurin yana ɗaga ki.
Kuje kawai.
Na rantse da Allah zan buga ki.
Wannan kuma ya rage gare ki.
Ba komai, ku je kawai. Ku dai je, ku je, za mu yi magana.
Wannan ya rage gare ki. Ya rage gare ki. Ya kuma.
Wannan wani irin shashancin banza ne, shashancin wofi. Shashasha kawai, to duk abin da za ka yi ba zai hana auren nan ba.
Kai, ina malam?
Malam kuma?
Eh.
Malam?
Malam nace malam.
Ba ki san abin da ya faru da shi ba?
Me ya faru da shi?
Ai malam yana gadon asibiti, mota ta sheƙe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Rabin jikinsa ma yanzu ya yi kwandam.
Kai!
Zancen kike so?
Bana gani.
A ga hanyar nan inda kika fito kuma ga hanyar nan, ga inda kika fito nan zaki.
To ai bana gani dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inda kika fito, inda kika fito nan zaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga hanyar nan, ga hanyar, yauwa, ga hanyar, ga hanyar nan, ga hanyar.
Wai ta kare bana gani. To ɗan nan ɗan shiga gaba mana, ɗan nuna mun.
Baki ji inda nake bugawa ba ne?
Ba gani nake da kana ta ban ji ba, ba gani nake yi ba. Ta nace ka nuna min hanya in fice.
To, to. To.
Ka tsohuwa.
Malam da ya kusa sheƙawa. To Allah raka taki gona.
La ilaha illallah. Waya kafata. Nazar. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wayo Allah. Nazar. Kafata. Nazar, kafata. Kafata. Kafata.
Kafa kuma?
Kafata, ina jin na kare. Wayo Allah.
Ina zuwa, barin ɗauko mota mu je asibiti. Ita Umma ɓarin jikinta ne na dama ya shanye. Shi ne ake kai ta gashi duk sati. Ita kuma Murja makancewa ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, haka abin ya faru?
Kin ji abin da ya faru da su kenan wallahi.
Ikon Allah. Allah ya kyauta.
To shine nake so da Allah, da Allah Umma, da Allah abin da ya faru ku yafe wa Umma.
Ba komai Nazir. Ni da ma ban riƙe ta da komai ba. Na san an samu saɓani dai, amma wallahi ban riƙe ta ba. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin amin. Wato sai daga baya ne na lura ashe gaba ɗaya abubuwan da suka faru tsakanina da ku da kuma Umma gaba ɗaya ita Murja ita ta haddasa.
Subhanallah.
Shi yasa sai Allah ya hukunta ta da wannan laifin.
Gaskiya ne. Dama kuma an ce idan ka yi da kyau za ka ga da kyau. Kuma haka nan ma Ubangiji yakan jarabci bawan shi. Ikon Allah. To, Allah ya shirye su, Allah ya shirye mu gaba ɗaya.
Amin.
Ya maganar auren ku kai da Surayya?
Zara kenan. Wato ba kasafai nake so a rinƙa tuna min munanan al'amura da suka faru ba. Musamman maganan aure na da Sumayya. Ah, Zara,
Na'am.
a yanzu ke nake so in aura, ko ba kya so na?
Ina son ka.
Alhamdulillah. To yanzu da ke nake so a ɗaura mana aure.
Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Umma, ga rubutun nan an ce ki wanke fuskan ki kuma ki sha.
Shan za a fara yi ko wanke fuska?
Ki fara sha sannan ki wanke fuskan ki.
Hadiza makauniya, ki haƙuri, komai na da lokaci. Inda ma haka duniyar take, wata ran ka shiga firgici.
Ne, kwan a tashi ya bayyane. Daman ita duniya makaranta ce in mun kula. Akwai jarabawa a ciki, daɗi ko matsala.
Sannu. Sannu. Allah ya baki lafiya.
Hadiza makauniya, ki haƙuri don Allah ya isa.
Yanzu kenan su Umma suna asibiti ko suna ina?
A kwana tashi duk
Allah sarki.
Zara,
ɓoye sai ya fallasa.
Na'am.
akwai dama maganar da nake so za mu yi.
Zara,
Na'am.
Zara, ina ganin ku.
Umma.
Eh, Nazir, gashi?
Umma, kina gani na?
Ina ganin ki, Zara.
Umma, wani irin kaya ne a jikina?
Kin sa jan kaya da ratsin baki.
Kai Umma, na gode wa Allah da ya nuna min wannan.
Na gode ma.
Na gode wa Allah.
Na gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka.
Umma.
Kan Allah. Zara, gani na ya dawo.
Umma. Umma, na fi kowa murna yau. Kai Umman Allah, na gode maka.
Alhamdulillah.
Allah, na gode maka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.